وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
ثم ناداه بعد ما سيمت تلك صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. بدأ الأرض سائرا والسماوات الأولى فوق له إسراء. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. وصف الليلة التي كان للمختار فيها على البراق استواء. وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. وترقى به إلى قاب قوسين وتلك السيادة القعساء. وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. رتب تسقط الأماني وحسرا دون ما وراءهن وراء. وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. ثم وافى يحدث الناس شكرا إذا أتته من ربه النعماء. وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Imam al-Busiri, Allah ƙara masa yadda, yana ci gaba da bamu bayanin kissar hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An ji cewa a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun shiga kogon Sauru shi da Sayyidina Abubakar As-Siddiq, Allah ya ƙara masa yadda. Sun zauna a wannan kogo, kuma kafirai gashi sun zo, Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana su isa inda su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke. Sun zo sun juya. Da haka bayan zama ya ƙare a nan, to shine Imam al-Busiri ya ce wani hal Mustafa al-Madinata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amin, ya nufi Madina. Washtaqatil anha'u, sasanni a min Makkata, na Makka, ishtaqat, ta begantu, ilaihi, zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A yayin da Allah Tabaraka wa ta'ala yau manzo Allah izini da ya hijira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi Madina dan Madina ta samu ɗaukaka cikakkiya. Da haka Albusiri ya yi nuni da faɗinsa wani hal Mustafa, ai ƙasadal Madinata, ya nufi Madina wadda ake kiranta da Ɗaiba, domin Allah ya tsarkake Madina albarkacin hijirar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi zuwa gare ta. Sannan bigiran haihuwarsa sallallahu alaihi wasallam, Makka kenan, wadda ita ce Ummul Qura, to sasanni na Makka su kuma suka dinga bege zuwa gare shi, domin sasannin Makka sun samu rayuwa albarkan numfashin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yake sauka a kansu. Da haka sun ɓakinta saboda rasa shugaba alaihi salatu wassalam. Kuma ba abu ne abun mamaki ba idan sasannin Makka, tare da cewa babu rai a cikinsu, babu hankali, amma suna begen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba abu ne farau ba, domin an ga kututturan dabino yayi, an ga bishiyu sun yi, an ga duwatsu suna masa sallama. Saboda haka lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam la ya tawaqqafu ala aqalin wala hayatin, bai dakata kan iya abin da yake da rayuwa ko yake da hankali ba. Da haka shashin muhaqqiquna suke faɗa cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an aiko shi har zuwa sandararru, saboda kururutawar hadisin Imam Muslim da haka cikin faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce wa ursiltu ila al-khalqi Ba ilan nasi a waccan, ilal khalqi kafatan, an turo ni zuwa halitta baki ɗaya. Kuma Allah ta'ala ya faɗa, tabarakal ladhi nazzala al-furqana ala abdi, sai ce liyakuna lil alamina nazira, alayhi salatu wassalam. Mu'ujizozi da ketuwar al'ada sun afku a cikin wato tarihin hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga ciki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce ta haimar Ummi Ma'abadin. A Ummi Ma'abadin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun zo hemarta, suka tambaye ta nama ko dabino ko nono da za su siya. Ya zamana babu komi na a wajenta, ba naman, ba dabinan, babu kuma nonon da za a tatsa, saboda a wannan lokaci suna cikin yanayi na tsanani da fari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ga wata akuya a gidan, sai ya ce mata, ma hadhihi shatu ya Umma Ma'abadi? Ummu Ma'bad, wannan akuya kuma ba? Sai ta ce, shatun khallafa hal juhudu anil ganami. Wallahi ya Rasulullah alaihi salatu wassalam, akuya ce wadda wato wahala ta sa ta ta yi fashin zuwa kiwo, ba ta bi 'yan uwanta kiwo ba, saboda ba ta da lafiya, ba za ta iya bin su ba. Manzo Allah sallallahu alaihi mata, halla hamil labanin, to tana da nonon da za a tatsa? Ta ce, hiya ajhadu min zalika ya Rasulullah alaihi salatu wasallam, ai lamarin shine mafi wahala daga haka, ai babu. Sai ce, a ta'azani na an ahalubaha, to za ki min izini na tatse ta? Ta ce, na'am bi abi anta wa ummi. Ta ce, ƙwarai kuwa, uwata da uba na fansa gare ka. In ra'aita biha halaban fa haluba, in ka ga akwai nonon da zaka tatsa to a tatse ta. Manzo Allah sallallahu ce a kawo ta. Aka kawo ta, tana lure da irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi yake magana, da irin yadda sayyidina Abubakar da wanda yake tare da shi su uku suka zo suke bin umarnin manzo Allah sallallahu alaihi da sauri, tana lura da wannan. Saboda haka nan da nan aka kawo ta. Manzo Allah sallallahu alaihi sai ya shafi hantsarta da hannunsa mai albarka alaihi salatu wasallam, yayi mata addu'a. Ai nan da nan sai hantsa ta cika da nono. Manzo Allah ya ce a kawo ƙwarya. Aka kawo ƙwarya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tatsa, aka cika. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shayar da ita Ummi Ma'badin na aka bata ta sha, ta ƙoshi, ta ajiye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa sai na Abubakar ya sha da mutum ɗaya da ke tare da su, suka sha suka ƙoshi. Saboda haka sannan aka sake tatsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha, sannan ya sa su kakkawo ƙwarya ƙwarya a gidan, aka kakkawo, aka tatsa, aka ciccika. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi bankwana da ita suka tafi. A bishiyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jingina, ita ma sai da ta samu rayuwa da ita wannan akuyar. Ita Ummu Ma'bad da waɗannan da akuyar nan take gane, da bishiyar take gane wani abu ya faru. Da manzo Allah ya wafati, da bishiyar nan ta gane. Yawwa, daga nan bata ƙara 'ya'ya ba. Eh, bata ƙara ba. To haka ta dinga ga in an ta ga wani abu ya faru sai a ce ai kaza, in ta ga sai a ce sayyidina Abubakar ne ya rasu, in wani abu sai a ce ai Sayyidina Umar ya rasu, ai saboda ta yi tsawon rai. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka bar hemar Ummi Ma'abadin, Allah ya kara mata yadda. Ba su daɗe da barin gidanta ba sai ga mijinta ya zo, Abu Ma'bad, ya koro tumakin nan, ga sunan duk ramammu duka sun ana ce yushariku hunna hazalan, wato duk makyarari haka. Mijin yana zuwa ya ga nono, ya ce, min aina laki hadal labana ya Umma Ma'abadin? Ya umma, wa ina aka samu wannan nono haka? Akuyar da muka ban miki ga ta ba lafiya, ba nono a tattare da ita. Faqalat, la wallahi, innahu illa annahu marra bina rajulun mubarakun. Eh, tace ƙwarai ko wallahi ba ta da nono yadda ka faɗa, amma wani mutum mai albarka shine ya shuɗe da mu, min halihi kaza wa kaza wa kaza wa kaza, daga cikin halinsa kaza da kaza da kaza da kaza.
Sai ya ce su fihili ya Umma Ma'abadin, to su fanta min shi in ji yaya sifar sa yake, ya Umma Ma'abadin. Alat ta ce ra'aitu rajulan, na ga wani cikakken mutum, zahiral wada'ati, ta ce mai mabayyanin annashuwa. Wato akwai mamaki a ga matafiyi a irin yanayin da ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda an san an yi tafiya, za a ga an yi ƙura, an yi jiki ya yi gaja-gaja. Ta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana haske, fuskarsa tana kyalkyali. Ta ce ablajal wajahi, mai kyan fuska, hasanal halki, mai kyan halitta. Ta ce lam ya ibuhu na halatu alaihi salatu wassalamu, wato rama bata aibata shi ba, ma'ana jikinsa babu rama wadda za a aibata mutum a ce an gan shi da a rame haka. Ta ce ba wannan. Walam tuziri bihi sakalatun. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya masa cikakkiyar halitta tun daga kansa maɗaukaki har zuwa ƙafarsa alaihi salatu wasalam. Wato akwai wanda yake da halitta a jiki, sai kuma a kase a ce ai kansa ne ya ɓata halittar tasa. Ta ce to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah bai sa masa ƙaramin kai wanda zai ɓata halittarsa ba alaihi salatu wasalam. Sannan wasimun, kyakkyawa ne, kasimun, mai kyan fuska ne, wato fuskarsa duka ɓangarorin fuskarsa alaihi salatu wasalam mutakamil ne, ba za ka ga cewa nan ya ɗan dauje ko nan ya ɗan yi tudu, a'a, mutanasiqul ajza'i ne alaihi salatu wasalam. Ta ce fi ainihi da'ajun, wato akwai kyau a cikin idansa, baƙin baƙi ƙirin, farin kuma fari tas. Wa fi ashfarihi gadafun, a wata riwayar waɗafun, kowanne wato a cikin makyaftan idansa alaihi salatu wassalamu akwai yawa, wato mai yawan gashin makyaftai ne, ko kuma waɗafun, wato masu tsaho ne gashin makyaftansa alaihi salatu wassalam. Wa fi unuqihi sadahun, tace a cikin a wata riwaya kuma sada'un, wato wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kyakkyawa ne wanda yake daidai wa daida a miƙe, babu wato kaurin wuya yadda zai zama kai da abu ya haɗe ma ba a ganin wuyan. Wa fi sautihi sahalun ko sahalun, da babba ko da ƙarama, wato muryan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana fita tar alaihi salatu wassalam. Wa fi lihiyatihi kathathatun, sannan kuma kathul lihiyati ne, mai cikakkiyar gemanya ne alaihi salatu wassalam. Tace azajju, mai matankwarin gashin gira ne, mai matankwarin gashin gira ne alaihi salatu wassalamu, ga su kuma masu tsayi. A ƙaranu alaihi salatu wassalamu. Sannan ina ganin a ɗan dakata mu karanta sufofin nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana shi ala razumi ana yin ashifa, sai ya ga wani yana gyangyaɗi, sai ya ce a dakata da karatun. Ya ce ana zancen manzon Allah ana gyangyaɗi? Ya ce a bari sai ya tashi sai a ci gaba. To shi yasa kaga ashafar ta yi fice a yanzu, ana mamaki me yasa Malam Ibrahim mai ashafa yayi wannan ficen, wato ladabi ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu aka gama magana cewa Imam Maliku yadda yake yi a sha'anin hadisi. To shi wannan sufofin ana faɗa duk abin da ka gaya Allah buƙata take Allah yana biya. Duk abin da ka faɗa Allah yana biya. Da haka malamai suke fitar da ita a rubuta ana karantawa ana neman albarka. Saboda haka guri ne na mahallin ijaba. To ta ce ita sai da Ummu Ma'bad ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam azajju ne, wato girarsa alaihi salatu wassalamu tana kusa da kusa. Wasu ce a haɗe take, tana haɗe, wasu ka ce a'a tana dai kusa da kusa ne, wato tanan ɗin ta taho, tanan ta taho alaihi salatu wassalam, amma ba a haɗe take ba, ta ɗan rabu alaihi salatu wassalam. In samata, ta ce in manzo Allah ya shiru tana lura tana kallonsa, fa alaihi alwaqaru, ta ce za ka ga cikakkiyar nutsuwa da kula a tattare da shi. Wa in ta kallama, in zai magana kuma, samahu wa alahul bahau, za ka ga maganarsa cike take da kwarjini alaihi salatu wassalam. Ta ce ajmalun nasi wa ahayabuhu min ba'idin, Daga nesa in ka hango manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ga mafi kyan mutane, zaka ga mafi kwarjinin mutane. Ta ce wa ahsanuhu wa ajmaluhu min qaribi. In ka matso kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma, zaka ga manzo Allah shine mafi kyan halitta, mafi kyan su a kusa. Hulul mandiki, ta ce manzo Allah ya iya magana. Fasulun, manzo Allah yana magana dalla dalla. La nazurun, in yayi magana ba za ka ji kana buƙatar ya ƙara ba. Ma'ana ka ce magana ba ta cika ba da an ƙara jawabi. In yayi magana to magana ta cika. Wala hazarun, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya yin magana fiye da yadda ake buƙata. Saboda daga cikin abin da aka yi masa, aka bashi wanda ba a ba wani ba, shine jawami'ul kalimi alaihi salatu wassalam. Ta ce ka anna mandiqahu khazaratun nuzumna yan hadirna, kai ka ce maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato kamar irin kwaɗin abin da ake, kamar ka ce carbi ne da ake shirinsa, aka shirya, wato magana ce take fita ɗaya bayan ɗaya kuma dalla dalla alaihi salatu wasalam. Raba'atun, ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ka ce masa doguwa ba, ka ce masa gajewa, mai madaidaicin tsayuwa ne. La ba'inun min dulin, ba dogo ne wato can haka wanda dogon zai zama wato muni ba. Wala taqtahimuhu ainun min qisarin, kuma sannan wata idaniya ba za ta wato yi raini ga janabi Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda a ce ai a danganta gajarta ba. A'a, gusunun baina gusunaini alaihi salatu wassalam, wato shi ba dogo ba, shi ba gajere ba, amma kuma ba zai tarayya da wani ba komai tsawonsa, kuma Annabi ya fi shi tsawo alaihi salatu wassalam. Ta ce fa huwa andaru thalathati manzaran, su uku ne. Ta ce amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yake ta annashuwa, yake ta kyalkyali a cikin su uku. In na kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na kalli sayyidina Abubakar, na kalli ɗaya da suka taho da shi, sai in ga manzon Allah shine yake ta kyalkyali. Wa ahsanuhum qadaran, shine mafi kyan su a alƙadari. Ta ce lahu rufaqa'u yahufuna bi, wannan abokan da yake tare da su suna kewaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ƙala, da yayi magana, an su sai su shiru liƙaulihi, su saurara su ji mai Annabi zai ci. Wa in ƙala, in yayi magana, tabadaru ila amri, gaggawa suke su je su aikata abin da yayi umarni. Ta ce mahafudun, Annabi sallallahu alaihi wasallam na ga abin yi wa hidima ne, duk motsinsa su suke masa. Mashudun kuma, wato wanda ake taruwa gabansa ne, mutane suna taruwa gaba. Ta ce la abisun, baya ɗaura fuska, kuma duk sanda na kalle shi murmushi yake. Wala mufannidun, kuma yadda na lura in suna magana baya ƙaryata su, baya kuma kuskurantar da su. Tana gama faɗa masa wannan sabobin na manzo Allah, sai mijinta Harisu dan Abdul Uzzam, shi Ummu Abu Ma'abadin, sai ya ce huwa wallahi sahibu Quraish. Ta ce, ya ce na rantse da Allah shugaban Qurayshawa ne, allazi zukira lana min amrihi ma zukira bi, wanda aka ambata mana lamarinsa abin da aka ambata mana a Makka. Wala qad hamamtu an asaba, wallahi na himmantu in aboce shi, wala af'alanna in wajadtu ila zalika, kuma zan je zan bi shi, wallahi da na samu dama zan bi shi in je in tadda shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah tabaraka wa ta'ala ya mana ɗauki albarka sabobin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da makaranta. Allahumma.